Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panshekara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwanmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai burge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san inda data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Tabbas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka ƙirƙira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci.
Shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Atine? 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 A'a. Dan Allah, ina kenan Atine ta tafi? Wai tana ina ne? Ina Atine?
Da ni daga ɗaki na fito, ban san inda ta shiga ba. Amma an duba har ta waje har ta ba ganta ba.
Tabbas Atine ba ta gidan nan. Domin na zagaya duk gidan nan har wajen bola ɗin nan naje, amma ba ta nan.
Wayar ta fa, Daddy, ka buga wayar ta?
Wayar ta tana ɗaki.
To amma Daddy, na kake tunanin za ta fita ta je da safen nan?
To, ban fara tunanin wani abu ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Hajiya.
Ya ƙarfin jikin naka?
A jiki alhamdulillah da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin, Hajiya.
Babu wata damuwa ko?
Babu komai, Hajiya, komai lafiya lau. Hajiya, ban sani ba inda zan dan samu dama da ɗan nuna miki godiya ta. Dan Allah. Hajiya, so nake nuna godiya ta mutuntawa da kyautatawa irin taki. Ban taɓa jin labari ko a labarai ban taɓa jin haka ba, kuma a zahiri ban taɓa gani ba hali irin naki. Hajiya, kina da kirki, ke mutumiyar kirki ce. Kuma ba wai ina faɗan haka ba ne saboda gani a gaban ki ko kuma na ga idonki ko a bayan idonki zan faɗa ko a gaban idonki zan faɗa, Hajiya. Saboda furta hakan adalci ne daga zuciyata har zuwa harshe na. Hajiya, na gode bisa nuna damuwarki da ɓata lokacin ki da tsagwaron tausayawar ki akan talaka irina. Tabbas ki cancanci sunan ki, Hajiya.
Ba komai.
In kina kuma buƙatan wani abu, Hajiya, yanzu ƙarfi na ya dawo.
Na gode.
To.
Me ya ki gidan nan? Ke har kina da wani aminci da zaki doshe mu da shi? Ai ba wani aminci tsakanin mu da ku. Babu salo na yaudara da zaki zo mana da shi mu amince. Tun muna shaida juna ki kama hanya ki bar gidan nan kafin in wulaƙanta ki. Wannan salamar ba za mu samu tsakanin mu da ku ba har abada. Saboda haka ki fice ki bar mana gida.
Ki haƙuri mama. Babu shakka na san a halin yanzu kin tsane ni. Na san ba kya buƙatan ganina. Ba kya buƙatan ganin ko da mai irin fuskata. Amma dan Allah ki yi haƙuri ki bar ni in yi magana da uwata Surayya. Dan saboda ita ma na zo.
Amma Daddy, ya kamata ka kwantar da hankalinka. Duk inda ta je ina da tabbacin cewa tana dab da dawowa gida yanzu.
Ina ta je? Ainihin rashin sanin inda ta je shi ya fi ɗaga min hankali, ba daɗewa ta a waje ba.
Amma
Assalamu alaikum.
Lafiya dai.
Ba
Zauna mana. Bismillah.
Me kika aikata ne?
Ba mamaki ya kamata ku yi ba, murna ya kamata ku yi, saboda na yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Zuwa na yi na sanar da jami'an tsaro domin su kwato min 'yata, saboda na ga ku tsoro ya cika muku zuciya. Ni kuma akan 'yata a shirye nake domin in sai da rayuwata.
Alhaji, na zo ne muku wasu 'yan tambayoyi da fatan za ku bani haɗin kai. Za mu taimaka domin ganin Amira ta dawo ba tare da wani abu ya cutar da ita ba, insha Allah, har cikin gidan nan. Sannan kuma abin da muke buƙata shine haɗin kai kawai. In dai kuka ba mu haɗin kai, to insha Allah ba matsala. Nawa suka nema kuɗin fansa? Kuma da wani lokaci suke kira? Kuma ina suka ce a je a kai kuɗin?
Ki sauri ki faɗa min, ki san mama tana jin haushin ki har yanzu.
Haba Surayya. Ko da kowa zai fushi da ni, ba na tunanin ke ma za ki fushi da ni. Duk da na san na aikata ba daidai ba, amma don Allah ki haƙuri ki yafe mu. Na samu labarin dawowarki ne, shi yasa na ce bari in zo mu tattauna.
Me za mu tattauna a kai?
Wallahi Surayya, har gobe Surayya ina son yayanki Samir. Ban taɓa sanin son shi ya mun illa ba, sai yanzu da ya rabu da ni. Ban san adadin daren da na yi asara wajen tunanin shi ba. Ban san adadin daren da na yi asara wajen begen shi ba. Ban san adadin fuskokin da nake ganin fuskarsa a cikin tasu ba. Ban san haka so yake da zafi ba sai a kansa. Don Allah Surayya, ki taimaka min. Ke ce dama na ta ƙarshe. Idan ya zo ki kira ni don Allah in zo in roƙe shi saboda ya min afuwa akan irin mummunan taban da na masa a rayuwa.
Fadila, kin fi kowa sanin cewa yaya baya roƙo. Maybe ma ya jima da yafe miki.
Duk da haka ina son in gan shi, in masa magana, ina kallon ƙwayan idonsa, ina jin bugun numfashin shi a kunnuwana, ina kuma jin tattausan muryansa. Har yau na kasa mancewa da ƙanshin turaren shi. Na shiga uku Surayya, son shi da kewan shi zai min illa.
Fadila, da ma za ki kwantar da hankalinki. Ina so ki ɗauki duk abin da ya faru tsakaninki da yayana ya zama mafarki. Tunda yanzu kin farka, kawai ki haƙura ki manta da waɗannan abubuwan da kawai za su dinga ɓata miki rai.
Na kasa. Har yanzu na kasa aiwatar da hakan. Na kasa aiwatar da hakan. Jina nake kamar na dawo marainiya, wacce ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da dangi, saboda shi kaɗai ya kawo min da duka wannan gatan. Don Allah Surayya, na roƙe ki ki min wannan alfarman, ki zama dalilin dawowa da farin ciki da annashuwa na har abada a cikin rayuwata. Bismillah, zauna.
Wannan ɗaya daga cikin ma'aikatan Arewa Steel ne. Yana ɗaya daga cikin manyan ma'aikata na Kawu Na Kowa a da kenan. Amma yanzu ya dawo ƙarƙashinmu. Da taimakonsa zai faɗa mana dukkan bayanan da abubuwan da Kawu Na Kowa suka shirya.
Barka da zuwa, Malam Hamza.
Barkanki dai, CEO.
Sannan kuma ya yi alkawarin zai faɗa mana duk abubuwan da aka ƙuƙƙulla a kamfani. Sannan kuma ya yi alkawarin zai tona ma Kawu Na Kowa asiri tare da magoya bayansa na kamfani.
Good. Na ji daɗin jin haka.
Sannan ranki ya daɗe, akwai shawarar da nake so na bayar.
Faɗi, ina ji.
Ya kamata a ce kowane lokaci kina yawan ziyartar site kamar yadda mahaifinki marigayi Alhaji Aliyu yake yi. Domin ina ganin cewar hakan nan shine zai ba ki kwarjini, ki zama kin samu soyayyar ma'aikata. Sannan suke jin ki tamkar an zama ɗaya. Kuma hakan shi zai ba da damar cewar duk wani cutarwa ko wani abu da za a zo miki da shi ba za su ba da haɗin kai ba.
Kwarai kuwa, shawarar nan taka ta yi. Zan duba in ga me zan iya yi a kai. Na gode.
Babu damuwa, na gode, thank you.
Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Fadila, ki yi haƙuri.
Me kike nufi da in yi haƙuri?
Ina mai takaicin sanar da ke cewa ba zan iya cika miki wannan burin naki ba har abada.
Yawwa Hajiya. Bismillah, ga taliyar ta.
Tahiru, ban da kai, me ya kai ka ba ma kanka aiki bayan kana fama da jikinka?
A Hajiya, gaskiya na ji ƙwarin jikina sosai. Kuma duk saboda yanayin da ke kula da ni. Hajiya, bismillah ki ci taliyar nan. Idan kika ci, zan baki wani labari da zai baki dariya sosai.
To bari mu ci.
Bismillah.
Kai ka dafa?
Ni na dafa mana, Hajiya.
Anya.
Ki ci ki ji, Hajiya.
Ka dafa taliyar nan?
Ya yi daɗi ko? Hajiya, bari in baki wani labari. Wato a lokacin da nake almajiri, ba zan taɓa mantawa ba, ko wani rana da muka je wani waje muka samu tuwo da miyan kuka. Sanda muka koma wurin kwanciyarmu, to nan fa sai na ɗauke tuwon, na je na ɓoye shi, sai na ce musu an sace. Da na ce an sace, sai sanda na bari dare ya yi sosai, kowa ya yi bacci. Na je na ɗauko tuwon nan, na sa shi a gaba ina ta ci. Sanda na cinye tas. To Hajiya, wannan daren fa da ciki na ya tashi rikicewa. Gabaki ɗaya ban san me yake damuna ba, ina ta jin zufa da jiƙewa. Wando na duk ya jiƙe caks. Ai sanda na duba na ga ashe gudawa ne.
Ya kasance yana kulle bayan ga wata abinci.
Wallahi.
Amma mutum naka akwai yaji. Sosai. Ban jin sha ruwa.
Yi haƙuri, Hajiya.
Ka kawo abinci ba ruwa? Ina zuwa.
To, ɗan wasan kwaikwayo, idan ka gama wasan kwaikwayon naka, ka same ni a haraba.
Ayya. Gani.
Kira ka nan ne saboda mahimmancin hakan ne ya taso.
To. To Allah ya sa ba wani laifi kuma na yi ba.
Na baka lokaci, amma har yanzu na ji ka shiru. Me kake jira ne?
Sai na faɗa maki tun farko babu abin da nake boyewa.
Ƙarya kake yi. Akwai abin da kake ɓoyewa, kuma har yanzu kana kan ɓoyewa. Ko an gaya maka kai kaɗai ne mutum mai basira da hangen nesa? To idan ma haka kake tunani, ka daina. Bincike ya tabbatar min da cewa iyayenka ba a wannan gidan suke ba. Ka yi mana abubuwa na rainin wayo da yawa, ciki har da turancin Ingila da ka iya. Shi ma abin bincike ne.
Ba haka ba ne. Hajiya, iyayena a wannan gidan ɗin su. To Hajiya, gida idan ya kasance ba naka ba, ai kaga baka da iko a kai. Gidan haya ne fa. Kuma ashe sun riga sun tashi har an sayar da gidan ma.
Ɗahiru, ba a sai da wannan gidan ba, kuma har yanzu gidan yana nan. Asalin mai gidan sunansa Almu.
Dan gashe ni ba na so in ringa yin musu da ke. Gida dai an riga an sayar kuma iyayena har sun canja gida. In ba haka ba da kika je ai da zaki gansu. Baki yarda da ni ba kenan.
Ɗahiru, ban yarda da kai ba, kuma har abada ba zan yarda da kai ba. Tunda dai na baka lokaci ba kai amfani da lokacinka ba ko? Zan je in yi bincike na, kuma sai na tabbatar maka da abin da nake faɗa maka.
Shikenan. Matuƙar haka zai kwantar miki da hankali, ki yi duk binciken da zaki yi. Na iya tafiya.
Na riƙe ka ne?
An gama ranka ya daɗe. Za a yi abin da ya dace kamar yadda ka bada umarni.
Kai, amma gaskiya gidan yayi kyau.
Kai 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 kai. Gaskiya gidan nan ya gaji da haɗuwa. Ana baza mana capacity.
Rufe mana baki, yar iska, kamar kin haɗi rediyo. Can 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 surutun tsiya.
Da Allah ya isa haka. Abin da nake so da ku shine ku tsaya ku saurare da kyau kuma ku fahimce ni. Abin da kuka fahimta a wajena, ita ma magajiya ku je ku sanar da ita. Wannan shine sabon gidanku da kuka dawo yanzu. Sannan kuma dan Allah, dan Annabi, ina so ku sake mai da hankali sosai. Ba wai ba kwa yi bane, na san kuna yi, amma ina so ku sake zage damtse. Ku yi duk abin da za ku yi. Ku ga cewa kun cire shakku akan al'amarin gidan nan.
Shakku ma take yi?
Yanzu haka tana hanyar zuwa da Kaduna.
Ko za ta zo?
Eh, za ka nima zan tsaya daga waje ko nan kusa in jira zuwanta.
Ai yaron kirki, kwanta da hankalinka. Za mu cire mata shakkun nan. Dan zan zoguli mutuniyar. Ta yi magana bi ta mata dukan tsiya. Sai ta yadda 'yata ce.
Ai in dai wannan ne an gama. In dai da masu gidan rana, ka kwantar da hankalinka, komai za mu yi shi daidai.
Ni yanzu abin da nake so nan ba kare zama maganar baki. Dan Allah a aikace nake so in ga.
Aha, sai ta zo. Ke kin ji aiki ya ƙara samuwa.
To shikenan. Ga mu kullum.
To.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi. Daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Me ya faru da gidanku ne?
Kamar ya me ya faru da gidanmu kuma?
Na je ne na ga an sa mai kwaɗo, shi yasa nake tambayan ka.
Wani abu ne kuma ya faru kuma daga nan?
A'a, tambaya ce kawai.
Mun siyar.
Kun siyar?
Yi. Ƙwarai kuwa, mun siyar. Ko da wani abu ne?
A'a.
To.
A. Hello, Ɗahiru. Ka gaya min gidan da kuka koma don na zo asalin gidanku na ga an rufe kuma an ce min an siyar. Ok.
Yanzu ya za mu yi yau?
Ya za mu yi da mutanen can marasu imani? Saboda kun san ba za su taɓa haƙuri ba sai sun cimma mummunan nufinsu kan Amira.
Mun yi iya ƙoƙarinmu da hikima da dabarunmu a matsayinmu na masu rauni. Amma babu yadda za mu yi. Idan har haka a rubuce yake a cikin ƙaddarata, na riga na yi nawa. Sauran na bar wa mai duka. Shi ya san daidai, kuma na shi ne daidai. Ba ni da sauran ƙarfi a jikina sai na zuciyata, wanda kuma yake rauni na Lailu ne. Shi kuma gashi can sun kulle shi. Ban isa na hana su aiwatar da mummunan ƙudurinsu a kaina ba. Idan yau ita ce ranar da tarihi na ba zai manta da ita ba, na karɓe ta, na rungume ta, dan ni musulma ce. Amma kuma idan baƙin cikin haka ya kashe ni, na bar muku amanar Lailu. Kada ku bar shi da maraici na. Kada ku bar shi ya ji maraici na don Allah.
Kina ji? Insha Allah ma ba za su samu galaba a kanki ba. Babu abin da zai faru. Mu ci gaba da addu'a domin addu'a ai takobin mumini ce. Kuma insha Allah za mu bar gurin nan da yardar Allah. Kuma Allah yana sane da mu. Ki yi haƙuri. Mu dinga addu'a don Allah.
Kai Shatu, Allah sa ki kin sha hanya.
Ai ba komai baba.
Wajo, wajo, Wajo.
Sannu da zuwa. Bari in kawo miki ruwa.
A'a ai bashi yi zaman ki. Bashi kawai na ƙoshi.
A'a.
Ina Umma ne ban ganta ba.
Ta kai asibiti ai. Tun ɗazun da nake ta jiranta shiru. Wallahi. Eh, ta kai asibiti Yara do.
Sarki Allah ya bata lafiya.
Gaskiya anti ba kya gajiya. Yanzu kafin ki zo ki koma kuma ai dare yayi.
Dije ai na riga na saba kuma tafiyan daren ma ai yafi daɗi. Ai baba na ga an rufe wancan gidan naku. Na jajje wallahi ban same ku ba.
Wallahi Shatu, kin san abin ka da zaman haya. Gidan haya ko gidan masifa. Gidan da ba naka ba ai ka haɗu da tashin hankali. Muna cikin gidan na rana ɗaka kaf suka zo suka kai sun sai da gida. Mu tashi suka zubo da kayan mu waje. Kai ajiya mun ga mutumin ga rashin mutunci. Iri iri kayo kai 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 ba daɗi.
Ai haya ba ta yi ba. Allah ka raba mu da ita.
Allah sarki ku yi haƙuri baba ai komai lokaci ne.
Haka ne. Haka ne.
DJ ya makaranta da fatan dai ana zuwa makaranta har yanzu.
Eh, ina zuwa.
An ki gaya mata gaskiya mana. Kaji ya fa kika ƙone kayan makarantar naki gaba ɗaya. Da dutsen guga na gawai ya ƙone kayan gaba ɗaya ƙarya take.
Dama ina so in ɗan fara toya ko ya awara ne a ƙofar gida. In na yi ciniki kuɗin sai in haɗa in ɗinka wani uniform ɗin sai in koma makaranta.
A'a DJ ai ba sai kin yi suyan awara ba tunda na zo ai shi kenan ko? Gashi.
Kai. Yarinyar ba ta san kuɗi ba. Eh, ba ta da ta sani. Eh, gobe kam za a yi mata uniform. Kai Shatu ara dole wannan kuɗi aka kai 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 kai. A'a. Kai ara kai. Kai. Kin yi ƙoƙari Allah. Kai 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 kai.
Hankali ki kula a gaida mun kuma da yayana.
To zai je insha Allah.
Yi a hankali kin gama gariba tana dab da saukowa. In kika je ki ga da ɗakin.
To baba insha Allah zai ji. Zai je
Ki ce da Hajiya ina gaishe ta. Da kyau da kyau. Masha Da zama za ki jima da sai kawo miki wani abu ki kai musu.
Allah ya Ba komai ai baba.
Allah sarki. Allah sarki.
Kewarki da yawa mutuniyar kirki ce.
Allah sarki Dije ni ma zan yi kewarki. Umma ta zo sai ki ce mata na zo. Ki gaishe ta.
Ka tafi?
Eh sai an jima ba.
To Allah kiyaye. Allah ya tsare. A'a kayo arado Allah. Allah sarki.
Yallaɓai.
Babawo, ya ake ciki?
Akwai matsala fa dan kamar Shatu ta gani.
So ba. Amma duk da kar ka damu, tunda ba sanin ka ta yi ba, ba matsala. To abin da na saka an yi komai?
An yi komai kamar yadda ka ce, kuma ta zo ta haɗu da su a sabon gida.
Masha Allah.
Yau sannan kuma wannan karan siyan gidan ne gudun kara sake samun wata matsala.
Ka yi ƙoƙari baba, Allah ya tsare a da lafiya.
Na gode yallaɓai.
Ban san ana harara ba, ai sai idan ya faɗo ƙasa. Ya rarraga sannan na san ana harara.
Wallahi Dauda Bali baka isa ba. Ka bani kuɗi na tun muna shaidar juna da kai. Kuɗin nan da na gani Shatu ta ba mawa, ka ban kuɗi na.
Ke baki ji kunya baki ce Shatu ta baki kuɗi ke kaɗai? Mu nawa ne a gidan? Ba da ni sai ke sai ita ba. Ta ɗauki kuɗin ta, ni ba ni ne babanki ba. Yar iska, za ki raina mun wayo da hankali, an hana ki.
Yaushe?
Kunga ya isa haka da Allah ya isa.
Baban.
Ku dan Allah dan Adam me yasa ba ku da aiki kullun sai hayaniya kamar kaji?
Yarinyar nan ce ba ta da mutunci, yar iska ce, yar mage ce da ka goya ta ta yage ka. Ba ta da mutunci yarinyar nan. Kuɗi da yarinyar da Shatu ta ba da dukkan mu ta ba da araba. Na kasafta na bata rabi, ta ban mu rabi.
Kar ka saki ka gaya mun maganar banza Dauda Bali. Kuɗaɗe na ne dai ka bani su.
Kin ga dan Allah ya isa. Kuma abin da nake so da ku ku tsaya ku saurare ni.
Ni gara ma babawa Allah ya sa kana nan. A yi ta ta ƙare a gabanka. Dauda Bali ya ɗauki kuɗaɗe na ya bani saboda ni Shatu ta ba kuɗi ba shi ba.
Ke uwar ɗan son kuɗi. To wallahi baran gaya miki ƙarfi ya cinye duk masifar son kuɗin ki, wallahi ƙarfi ya cinye, ba zan ba da ko sisi ba.
Kunga dan Allah ya isa haka. Na gaji da takaicin wannan rigimar taku kullum. Da haka abin da nake gani zai faru yanzu, kawai ku tashi ku je. Zan kulle gidan nan domin zaman ku a cikin gidan nan gaba ɗaya ba shi da wani amfani. Kawai ku tashi ku je.
Ya haƙuri babawo.
A'a dan Allah kai haƙuri, ai ni bana baka ciwon kai. Wannan dama yar iskar ce. Ita ce ba ta ganin kowa da girma da daraja. Ya haƙuri ka ban kullum ne in riƙe tunda ba kowa a gidan, dinga zagayowa man ne magadi.
Ya zama wajibi mu lura, ba ido kaɗai za mu sa ba. Mu lura da kyau. Lallai ne sai an samo mun gaskiyar waye yake haddasa wannan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Umarni ne, kada kowa ya kwanta. Ku je ku yi lamfo, ko gyangyaɗi ban yadda wani ba. An ji ni ko ba a ji ni ba? Je. Yau yadda rana ce yau a gidan nan, kar kowa ya min bacci, kar kowa ya bacci, rana ce yau. Sai an samo min gaskiyar abin da yake faruwa.
Har da Shatti, kin sha hanya.
Wallahi dai.
To yanzu dai bismillah.
Cikin rikicin ki ke kaɗai.
To ya ake ciki?
Wallahi lafiya ƙalau. Na je na yi duk binciken da zan yi. Tabbas abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa miki. Saboda tabbas sun tashi a gidan da suke sun koma wani gidan daban. Don har na je gidan ma mun gaisa da su.
Good.
Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, akwai wani abu guda ɗaya.
Na menene?
Ina wannan mutumin wanda na ce miki na gansu tare da Ɗahiru a lambu. Wanda na gansu ɗaya dattijo ɗaya kuma ya saka suit a jikin shi.
I remember.
To wanda ya saka suit ɗin na gan shi a unguwar su Ɗahiru. Kuma idon shi yana kaina, duk motsi na yana gani.
Ni kwata-kwata ban fahimci inda maganar ki ke zuwa ba, ki buɗe baki ki min bayani.
Ina kyautata da zaton zai iya yiwuwa mai gidan Ɗahir ne. Zai iya yiwuwa Ɗahir yana mai aiki. Idan dai har ya tabbata Ɗahir ba shi da gaskiya, to shi wannan mai suit ɗin shi yake taimaka ma Ɗahiru.
Ta yaya za mu tabbatar da haka?
Akwai dabara, Zara. Zan yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da gaskiyan Ɗahiru ko akasin haka.
To idan hakan ne, ya kamata ki dage ki samu duk information ɗin da za ki samu a kansu, saboda in san gaskiyar da ke ƙarƙashin zuciyar Ɗahiru. Ni ke zaune da shi and I think I need to know him more.
Haka ne, don gaskiya na tabbata bakinsa ɗaya da Ɗahiru. Gaskiya.
Lelu ya buɗe mana ido. Daga yau ba za mu sake yarda da wani kare jaki. Dole ne mu cire tsoro, mu ƙwaci 'yancinmu da kuma 'yancin 'yan uwanmu.
Amma matsalar mu ɗaya ce a nan. Ta ya za mu fitar da wannan gawa? Bayan yanzu suna kewaye a nan gurin. Ta ya za mu so mu fitar da shi?
Amira, ai dole mu gwada sa'a. Mu ajiye rauninmu a gefe domin amfanar gobenmu.
In dai har mutuwa ita ce barazanar mu, na gwammace na mutu da fuskanci wani kaskanci a nan wajen. Ya kamata mu jajirce. Don sun ga mu mata ne shi sa suke mana wannan cin mutunci.
Don sun raina mu, kasancewar mu mata. To daga yau wannan ya kau. Yau ɗin nan. Don haka dole mu kama shin fitar da shi daga gurin nan. Nana, Barira, ku taso.
Mu kama shi.
Kai, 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 kai!
Ku tsaya nan. Kada wacce ta sake motsa.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative, PI CNG, na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Ta hanyar samar da ƙananan fakiti zai sa mu jawo kwastomomi za su gaba da mu'amala da wannan kamfani namu.
Shin ko kun san menene abu ɗaya tal da yake farfaɗo da taron meeting a lokacin da ya ɗau zafi? Shin ko kun san menene ke ƙara daɗin kallo tare da ahali da 'yan uwa?
Mun ka nuna damuwarku. Za mu yi aiki hannu da hannu da ku mu kawo ci gaba mai amfani ga wannan ƙasa tamu Najeriya.
Shin ko kun san abin da ke sauke wa Honorable nauyi da fureja? Shin ko kun san ganyen shayin da yake trending da capacity a wajen masu shayin cikin unguwanni? Kwarai kuwa, Z&Y Black Tea shine mafi soyuwa ga al'umma kuma mafi dacewa da amfanin.
Ana yin Z&Y daga natural ganyayyaki babu gaurayi, shi yasa yake ƙara wa zuciya ƙarfi, ya taimaka wajen narkar da abinci, sannan kuma ya ƙara kuzari. Z&Y Black Tea, ginuwar jiki da nishaɗi na duka a cikin kofi ɗaya.
Mummy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mummy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai zai min data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Kai, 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 Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub Mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo!
Ya aka kuka fita?
Wannan kuma ba mu za ka tuhuma ba, ka tuhumi yaranka.
Ke, ina magana kina magana saboda ba ki da mutunci. Zan fasa miki kai.
Duk abin da za ka yi sai dai ka yi. So nake na mutu, so nake ka kashe ni, na gaji. Ka kashe ni na huta, don Allah don Annabi ka kashe ni. Ba na son na koma gida da tabon da ka bar min, ka kashe ni don Allah. Menene amfanin rayuwata? Ka gaya min menene amfanin rayuwata? Ni da na haifi ɗa da mutum irin ka. Ba na jin tsoro. Zuciyata ta ƙyanƙyashe. So nake na mutu.
Shugaba, don Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ba laifinsu ba ne, ni ce na ce mu gudu.
Kina tunanin akwai ta inda za ku fita daga wannan sarautar tawa ne?
Mun ɗauka abu mai sauƙi ne guduwa daga nan gurin. Mun ɗauka abu mai sauƙi ne fita daga nan gurin.
Za ku mutu! Zan kashe ku! Ta ina kuka bi ku fita? Ta ina kuka fita?
Ta cikin tanki muka tone.
Muje, muje, muje. Muje ku nuna mun! Muje! Let's go! Follow me. Ke.
Sannu Hajiya. Sannu da zuwa. A, Hajiya.
Lafiya?
Dama ɗan tambaya ɗaya da ɗaya.
Okay.
Ah, Hajiya, me kika gani?
Kaya.
Ba ki gane kayan ba, Hajiya?
Ina ruwana da kayanka da sai na gane su?
Kayan da kika siya min ne wancan makon. Su ne gasa an ɗinka su duk sun zauna a jikina.
Ina ruwana idan kaya sun maka kyau ko ba su maka kyau ba? Dala ba ni guri.
Hajiya.
Ɗahiru, me kake so? Ina ji.
Hajiya, dama ina so in bi ki ne.
Ka bi ni zuwa ina, akan me?
Hajiya, saboda kin gani fa har yanzu a idon mutane ai ni mijinki ne. Kuma dan an ga mu tare ai ba laifi ba ne.
Sai kuma na ce inda zan je ya zama dole ne in je da kai? Ka ci gaba da zama a gidan nan, aikin kuɗi dama kake yi, kuma kuɗi ba ƙananu ba, manyan kuɗi da za su cire ka daga cikin talauci ko?
Hajiya, gaskiya dan Allah ni na gaji da zama a gida. Na gaji zama guri ɗaya wallahi. Kwana biyu fa ba inda na je ba, haba sai ka ce gunki.
Na farko kar ka shiga min harka, kar ka cika ni da surutu, mu je.
To Hajiya, ba zan yi ba. A ɗauko wani.
Kar ka soma.
Kuna ina? Me kuke yi? Ta yaya abubuwan nan suke faruwa haka? Me ya haka? Kuma shiru, me ku yi bayani me yake faruwa ne?
To wallahi shugaba, muna tare da shi har da maraice, lahiya lau yake. Kuma motsin kowa ba mu ji a cikin dajin gaba wallahi.
Baka ganin kansa ne da jini? Ba ganin shi ma kansa aka game da aka sauran? Sannan ka ce min ba ku san me yake faruwa ba?
Gaskiya ne shugaba, amma ai jiya ai tantin ma ta zo.
Daga nan kuma fa?
Daga nan shugaba ba mu ƙara ganin sa ba.
Yi magana!
Haba shugaba, haba shugaba, kuna mazaje zarata kamar wannan. Mu mata ina za mu iya kashe su? Ba za mu iya su.
Kira! Me kika sani?
Wallahi ban sani ba, ba abin da na sani, ka ji na rantse maka, wallahi ban sani ba.
Kifa.
Ya zo, ya zo, amma ya fita. Wallahi ya Ya yi abin da ya saba, ya fita, ya fita, ya fita.
Ya kuma ne? Kalle ni. Kika ne ce? Me kika sani?
Iya abin da na sani shi na gaya maka. Iya abin da na sani shi na gaya maka. Ka yi haƙuri, mun tuba. Kai mana rai, kai mana rai. Dan Allah kai mana rai.
Abun gudu ma na dawo? Abun gudu na dawo? Ku da kuke kamar wani munafiki! Na fasa muku kai! Me kuka sani? Me kuka sani? Me kuka sani? Wancan katon banzan munafiki ba. Me ka sani? Me ka sani? Zan fasa ma kai!
Da farko dai abun ɓacin rai shine ana mana ɗauki ɗaɗɗaya a cikin sabon masarautar nan. Mun kasa gane wa yake yi, ta ina ake yi. Sannan abu na biyu mai kaɗuwar hankali shine mun samu bayanai na sirri cewa ana dab da kawo mana hari. Saboda haka ya zama wajibi mu canja sheƙa. Masarautarmu ta tashi daga nan ta koma wani waje.
Amma fa shugaba, bai kamata mu gudu saboda jami'an tsaro ba. Mu da muke ƙarar da su, duk yawansu.
Ba wai mun ce mu tafi ba ne saboda tsoronsu. A'a. Sai dan wato a shirye suke, sun sake sabon shiri saboda fito na fiton da muka yi da su na baya sun ji jiki. Yanzu sun shirya za su sake tunkaro mu.
To ai shugaba, ko taho mu gama mun kai, wallahi mun hi ƙarhin su tunda makamanmu sun hi nasu.
Shugaba, kai ne ka faɗa mana in irin haka ya faru, ba gudu ba ja da baya.
Har yanzu na kan bakata. Ba gudu ba ja da baya. Shawai sheƙa da za mu yi, za mu yi ne don mu canja mai musu bagaye. Saboda haka ina ba ku umarni, kowa ya shirya, a fara shiri. Za ku iya tafiya. Kin san mu dattijan idan muka yi alkawari muna cikawa. Na karɓi kuɗin fansarki naira miliyan 20. Amma kin san na miki alkawari cewa sai na datsa yatsunki 10 nan ko?
Dan Allah dan Annabi shugaba, ka yi haƙuri.
Amma wallahi ba zan iya tafiya na bar Laila a nan wurin ba.
Ke wace irin mahaukaciya ce? Ke ma kan naki ya taɓa irin nashi ne? To shikenan. Mu ai dattawan ba ma magana biyu, bari in kira iyayen naki ki gaya musu da bakinki.
Amira ce.
To ka ɗaga mana.
Alo?
Ba dogon magana ba ne ta sa na kira ka. Yarku ne ta ce ba za ta tafi sai an sake ta da wancan mahaukacin da suka zo tare. Saboda haka ko ku sako miliyan 25 in sake su tare, ko kuma ga ta nan ku yi ta muku bayani. Gashi! Ki magana mana!
Amira! Mami, ku gafarce ni. Amma wallahi ba zan iya tafiya in bar Laila a nan gurin ba saboda ni na sa shi a cikin musifa. Kuma ko da na tafi, rayuwata ma ba za ta yi wani amfani ba. Amira! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin ya na haifa?
Amira, zan baki dama ta ƙarshe, wacce daga ita babu wata dama da zan iya baki. Ki tashi, yara na su ɗora ki a turba ki tafi.
Dan Allah, ka yi haƙuri shugaba. Ba zan iya tafiya in bar Laila ba ko da za ka kashe ni a nan gurin. Saboda idan na tafi, rayuwar ta ma ba za ta yi amfani ba. Kuma ba zan taɓa yafewa kaina ba. Kamar yadda na san iyayen shi ma ba za su taɓa yafe min ba. Haka zalika Ubangiji ma ba zai yafe min ba. Saboda na zama musu da cutarwa bawan shi wanda bai ji ba bai gani ba, Lailu.
Kin shirya wa ukuba da bala'i da masifu kala-kala da za su biyo baya?
A'a shugaba, ba za ta kai maganan ba. In dai kuɗin da kake so ne miliyan 25, na roƙe ka kai haƙuri. Akwai wadda zan kira, na san za ta biya kuɗin.
Kar ki kuskura ki wasa da hankalina. Domin wasa da hankalina za ki salwantar da ranki da wancan mahaukacin masoyin naki. Kin tabbatar da abin da yake faɗa?
Babu wasa a cikin maganar da nake yi.
To shikenan. Ga waya buga.
Hello Zara, Amira ce.
Amira?
Eh, ni ce. Zara, sace mu aka yi da ni da Lailu.
Ban gane sace ku aka yi ke da Lailu ba.
Kidnappers ne suka ɗauke mu. Kuma Daddy ya tura musu kuɗin fansa na miliyan 25. Ya ce ba zai turo da na Lailu ba. Dan Allah dan Annabi Zara, ki taimaka min ki rufa min asiri. Dan Allah ki turo kuɗin shi. Dan Allah Zara, please.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Are you okay? Like, da fatan dai ba su cutar da ke ba ko? Hello?
Ba mu cutar da su ba. Amma idan aka saba umarnin da zan gaya miki yanzu, tabbas za mu salwantar da su.
A'a, ba za mu bijire ba ko menene?
Na ba ku awa 5 kacal ku kawo naira miliyan 25 na sakar muku da su. Idan ba haka ba kuwa, sai dai in ba ku haƙuri. Dan za ku rasa su.
Insha Allahu za ka samu. Insha Allahu za a aiko da, dan Allah ka ku taɓa ta, please. Hello? Hello? Hello?
Ku ɗauke ta kuma da ita. Ka ku bi da ita ta inda za ta ga wannan mahaukacin. Inda na gane soyayya suke, mu nan ba inda za a zo a mana soyayya ba ne. Ku zaga da ita ta baya.
Hajiya, Hajiya, lafiya, me ya faru?
Kidnappers ne suka sace Amira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ye
Jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Biki ya yi biki, kishi kumallon mata ya motsa a wajen uwar gida da kuma amarya, har ma sun manta cewa a yau ɗin fa ango wata matar ya ƙara auro. Ba fa akan komai uwar gida da amarya suke wannan kishin ba, illa akan abincin da suke girka wanda ango da abokansa za su ci a yau ɗin nan.
Yau sai mun nuna waccan matan shekaru ba su ne iya girki ba, dole abincin mu ango zai ci.
Mu da muka koyi girki tun iyaye da kakanni har muka girma muna yi.
Abincin amarya ya fi daɗi.
Ne?
Amma saboda ina son zaman lafiya a gidana, amarya za ki koya wa uwar gida sirrin ɗanɗanon wannan abincin naki.
Ba komai ba ne sirrin girki na illa kori.
Mu ma mun sa kori a namu.
Kori suna ya tara. Idan kina son ɗanɗanon girki da kuma lagwada da ƙamshi mai gamsar da miji, ki nemo Z and Y kori.
Za mu haɗu mu ɗauki hoto saboda Z and Y Curry.
Shin ba ku da labarin wannan sabon kamfanin data mai suna Arewa Top Off yana rabon kuɗi har naira 150,000 ga masu amfani da shi a duk ƙarshen wata? In dai kana sayar da data wacce ta kai ta naira 10,000 zuwa sama a duk sati, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin wanda za su mori wannan garaɓasa. Muna sabbin tsare-tsare wanda muka samu muku don masu sayar data wanda za ku ji daɗin su sosai, saboda haka za mu muku bayanin su yanzu kamar haka. Muna da tsari na Depto wanda zai dinga sanar da kai adadin mutanen da kake bi bashi domin su biya kuɗinka. Wannan shi ake kira profit system. Wannan shi zai gaya maka cewa ka samu riba naira kaza, duk abin da kashe a cikin website ɗinmu za ka san nawa ka samu riba a ciki. Wannan shi ake kira top user system. Saboda haka zan muku bayani akan yadda yake aiki yanzu. Duk 30 ga wata muke wannan kyauta. Na ɗaya zan ba shi kyautar naira 50,000, na biyu 30,000, na uku naira 20,000, na huɗu 15,000, na biyar kuma zan ba shi kyautar naira 10,000. Daga na biyar zuwa na 10 zan ba su kyautar naira 5,000. Idan mutum ya kama daga mutum na 10 zuwa na 20, muna naɗa shi top user mu rage masa farashin data. Ku daina siyan data mai tsada, yanzu ga mai arha ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri, mafi aminci. Haba abokina, masu waye suna aiki da wani application, kai kuma kana ina? Ko ina kake a Najeriya, Arewa Top Up tana aiki. Muna da customer care waɗanda suke aiki dare da rana domin su kula da matsalolinku. Ko da ka gwada wasu baka ji daɗi ba, ka jarraba wannan, na tabbatar insha Allah ba zan ji kunya ba. Ka shiga Play Store yanzu ka sauke application ɗin, wannan shine sunan da muke aiki da shi a Play Store.
Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban sako. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises yau masu ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka sake yanka muku ingantattu kuma makama kan filaye a wannan shahararriyar unguwar ta Langel, wato cikin EEB. Ingantattun filaye waɗanda aka yanka muku su maka-maka, sannan akwai makaranta, akwai masallaci, akwai kuma makabarta. Kada ku manta, akan tsarin nan ne na biya kaɗan-kaɗan duk wata, wato easy buy. Al'ummar ƙasata da kuma yankina, ina 'yan kasuwa, malaman makaranta, jami'an gwamnati, ga duk mai buƙata, Naira 2,700,000 ne waɗannan filaye. Kuma a watan farko ku biya naira 200,000. Daga nan kuma ku ci gaba da biyan naira 100,000 har tsawon watanni 25. Shikenan fa, ka mallaki wannan fili ya zama naka halak malak. Ga masu buƙatar waɗannan filaye, tuntuɓe ni kai tsaye a imel ɗina danhausang@gmail.com, ko kuma ku taho kafa da kafa ku zo ofis ɗinmu da ke lamba 2 nan titin Rimin Auzunawa daga tsallaken katangar Northwest kusa da Next Door Stadium domin narkon waɗannan filaye su zo hannunku.
Salamu alaikum.
Ranki ya daɗe. Lafiya kuwa irin wannan kiran gaggawa?
Ina lafiya Shati, muna cikin matsala.
Matsala? Me yake faruwa?
Kidnappers ne suka ɗauki Amira da sauran mutane.
Oh my God. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani hali suke ciki yanzu?
Well, suna lafiya. Mun yi magana ana neman 25 million, shi yasa mana kira ki domin ki je ki cire ki kai musu.
A ba damuwa, insha Allahu yanzu ma kuwa.
Hajiya, Hajiya, ki yi haƙuri. Na san abin akwai shi, amma duk jarabawa shi. Kuma insha Allahu za ku shanye ta. Hajiya, kin san dauriya wata abu ce ta musamman da ba kowa Allah yake baiwa ba. Amma ki gode wa Allah da ya baki. Na jinjina wa ƙoƙarin ki Hajiya, kuma na yaba wa zumuntar ki. Ki addu'a domin ki samu natsuwa Hajiya. Komai zai zo insha Allah, insha Allah.
Amin, na gode.
Ke, an kawo kuɗin fansanki da ke da wancan mahaukacin. Sun haɗa da kuɗin yatsinki da na ce zan yanke. Kama kafin ku bar wannan masarautar tawa, akwai wani darasi da nake so na ajiye wa duk waɗanda suke zaune a nan wajen. Ke Ladidi, zo nan. Ki zo ce! Tsaya daga nan!
Gani.
A kanki zan kafa misali. Ke ce za ki zama aya a idon waɗannan da suke zaune a nan. Zan kashe ki.
Na sani. To me kake jira? Kai an gaya maka ina tsoron mutuwa ne? Ba na tsoro. Kai ne ka mai da duniya matabbata. Shi yasa kake aikata waɗannan munanan ayyukan. Bari ka ji in gaya maka, na tabbata har ga Allah. Ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshen ka sai ya zama mummuna. Kuma in Allah yadda matabbatar ka wuta ce ta har abadan abadina.
Kina da daman ki faɗi duk abin da yake bakinki. Haka zalika ki kalli waɗannan matan 'yan uwanki. Ki gaya musu wasiya wadda watakila za ta iya musu amfani.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka kashe ta. Allah.
Kawai shiru! Babu wani abu da za ki gaya min ya ɗauke wannan hukuncin da na yanke a raina na kashe ta, wallahi sai na kashe ta.
Ba ni da nasiyar da zan ce muku. Illa na ce muku, ku riƙe abin da na faɗa muku. Na san Allah da zai amfane ku a nan gaba. Kai kuma jaki, dabba, kare, mara imani, azzalimi, wulaƙantaccen tsinanne. Ya kamata ka kashe ni kafin Allah ya bani ikon ni na kashe ka wallahi.
Domin in na samu dama, na rantse da Allah sai na gama da kai.
Haka baki kin haifa mana yaya ko? Duk da haka, ko ita ce ranar ki ta ƙarshe.
Inna lillahi wa inna
Yawa! Wannan ya zama izina a wajen ku. Ta mutu tsora ku. Duk wanda ya mun wasa, zan fasa kansa. Ke Amira, ku taso. Ku taso!
Amira, ina da saƙon da zan baki. Idan kin je ki faɗa wa shugabannin ƙasarmu kalan halin masifa da ƙuncin rayuwar da suka saka mu. Sannan ki ba su labarin tarihin Ladidi. Na tabbata zai taɓa zuciyoyinsu. Don Allah ki faɗa wa malamai. Ba wai mun raina ba ne, amma su ƙara addu'a akan wanda suke mana. Sannan shugabanninmu su ji tsoron Allah, su dinga yin ayyukan da suka ce za su mana. Na ji daɗin zama da ke, Amira. Na tabbatar kowa na gurin nan ma ya ji daɗin zama da ke. Za mu yi kewarki.
Insha Allah kowa da yake nan gurin, dukan ku za ku fita. Lailu, Lailu, tashi.
Za! Na ga sun baki sako ko? To kamar yadda suka baki sako, ku buɗe kunnenki da kyau ki ji nawa saƙon nima. Me? Kukan na me? Ku shiru! Are! Are kukan! Are! Ku shirya. Za mu bar wajen nan a yau. A tattara su duk a mai da su ciki. Shi wannan dama ya ta ci min abinci yake yi. Sun kasa kawo kuɗin fasa ku tsaka da shi. Sai ci min abinci yake yi.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne ba.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Yanzu akan wannan ne Ilham ta fasa aure na? Shirman banza, shirman wofi.
Kai ne ka ɗauki wannan abin a matsayin shirme, amma ni a matsayin zunubi na ɗauke shi a cikin soyayya.
Aure na yana nan a lokacin da aka saka. Kawai shi ne ba zan aura ba.
A ina za ki samu wannan namijin kuma ki aure shi a cikin sati ɗaya?
Ga wani family ka fito?
Umar, ni maraya ne.
Aiki fa?
Ina koyarwa ne, kuma baya ga haka ina yin 'yar buga-buga.
Me za a jira? Shaidu biyu sun isa a ɗaura aure.
Amma Farida, kun cutar da ni, me yasa tun da ba ku gaya min da wannan abin ba sai yanzu?
Menene alaƙa ki da Salim? Idan har ba kya so in cutar da ke, ki gaya min menene tsakaninki da Salim?
Ina da Mata Sabon Zama zai fara zuwa muku a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Rariya TV da ke manhajar YouTube. Haka kuma zai zo muku a tashar Algaita TV a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare.
Bana na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai, Lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a soyayya. Tsanani rintsi sauƙi yana tafe, karki ji tsoro samsam, nutsi gani na kafe, babu wata zuciyata akwai ta ta dafe, ba mu da laifi, soyayya ta haɗa mu, kar da ki damu, Allah za ya tsare mu, sai ki cikin nawa, kar da ki damu, ku bar wani guna guni, Allah na riƙe, babu mai taɓa ni ni ko zan rasa rai a zalimi baya cutar Amira ina gani. Ba na na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai, Lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a